Kuma tsohon shugaban majalisar wakilai ta tarayya Yakubu Dogara ya bayyana talauci a matsayin matsalar da ke zama babbar barazana ga tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Dogara ya bayyana haka ne yayin wani taro da aka gudanar a Ikejan jihar Lagos. A jawabin da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Turaki Hassan Adamu ya rabawa manema labarai, Dogara ya jaddada cewa talaucin da ke ci gaba da yaɗuwa tsakanin 'yan Najeriya na nuna cewa dimokuraɗiyya ba ta yi wa mafi rinjayen 'yan ƙasa amfani ba yadda ya kamata. Dogara ya jaddada buƙatar da ke akwai wajen ci gaba da matsawa gwamnati lamba domin ta tsara manufofi masu kyau da kuma sa ido kan yadda ake ci gaba da magance talauci. A ranar Alhamis, Bankin Duniya ya sanar da amincewa da baiwa Najeriya bashin zunzurutun kuɗi har sama da dala miliyan 2 domin taimaka mata daidaita tattalin arzikinta, biyo bayan sauye-sauyen da ta yi da kuma faɗaɗa ƙoƙarin tallafawa marasa ƙarfi. A watan Afrilu ne ministan kuɗin Najeriya Wale Edun ya ce Najeriya ta nemi lamunin kuɗi dala miliyan 2.25 daga Bankin Duniya. Kuma tana sa ran kwamitin gudanarwa na bankin zai amince da buƙatar a watan Yuni. A watan Mayun bara, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya fara ɗaukar matakai masu tsauri na yin garambawul da ba ga irinsu ba a cikin gwamman shekaru, inda ya cire tallafin man fetur da ke laƙume maƙudan kuɗaɗe, ya kuma ɗauki matakin barin naira ta nema wa kanta daraja don tada komaɗar tattalin arzikin ƙasar nan. To sai dai yunƙurin ya haifar da mummunan tashin farashin kayayyaki da tsananin tsadar rayuwa a sakamakon rage darajar kuɗin. Asusun bayar da lamuni na duniya ya yi hasashen cewa tallafin man fetur ka iya laƙume kashi 3 cikin 100 na abin da ƙasar nan za ta samu a bana. Su ma ƙungiyoyin ƙwadago sun matsa wa Tinubu lamba kan ya janye sauye-sauyen Bankin Duniya. Ya ce ya amince da bayar da lamunin dala miliyan 1.5 ne domin mara baya ga sauye-sauyen da Najeriya ta yi da kuma wasu kuɗi dala miliyan 750 domin zaburar da hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga. Bankin ya ƙara da cewa Najeriya ta kama hanyar yin sauye-sauye masu muhimmanci domin kawar da matsalolin tattalin arziki da ƙarfafa hanyoyin samun kuɗin shigarta. Ya kuma ce ƙasar ta ɗauki takun farko na muhimman matakai don maido da daidaito ta ɓangaren tattalin arziki da bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da rage talauci.